Kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaba Bola Ahmad Tinubu na Najeriya ya karrama 'yan wasan ƙasar da suka halarci gasar AFCON. Senegal ta datse intanet tare da hana 'yan adawa gudanar da zanga-zangar nuna adawa da ɗage zaɓen ƙasar da aka yi. Hakanan za a ji cewar an sada mutane biyun da sojojin Isra'ila suka kuɓutar a samaman da suka kai yankin Rafa da ke Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya karrama tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Super Eagles da lambar yabo ta MON saboda rawar da suka taka a gasar neman lashe kofin nahiyar Afirka AFCON da Abrikos ta karɓi bakunci. Tinubu ya kuma rabawa 'yan wasan gidaje da filaye da kuma lambar girmamawa ta ƙasa. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
It is a great honor for me to receive you, the Super Eagles.
Shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu yayin da yake karɓar 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles da shugabanninsu, inda ya kara masu da lambobin girma na ƙasa wato MON sakamakon bajinta da suka nuna a wasan cin kofin ƙasashen Afirka da aka kammala shi a ƙasar Abrikos. Shugaban ya baiwa kowane ɗan wasa da kowane shugaba gida a Abuja. To kuwa su da wannan karamawa? Ahmed Musa shine kaftin ɗin ƙungiyar.
Mun so mu ci kofin, amma inda Allah ya ba rabon mu ba ne, so dole mu koma baya da muka yi kuskuren da ya kamata mu gyara. Mu ma abin ya mana zafi da mu ci ba, amma ba inda za mu yi, haka Allah ya zai faru so.
Shi ma Alhassan Yusuf ɗan wasan tsakiya alkawari ya ɗauka na cewar da yardar Allah nan gaba za su cimma nasara.
To gaskiya abu ne abun farin ciki da wannan tarba da mai girma shugaban ƙasa ya mana, ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma insha Allah a nan gaba za mu samu nasara.
Ba ga gidaje da lambobin kalmawar shugaban ya bawa 'yan wasan, shi ma ministan Abuja Nyesom Wike ya karma 'yan wasan da filaye a birnin Abuja. Malam Ibrahim Gusau shugaba na hukumar wasannin ta ƙasa ga abin da yake cewa.
Wannan karamawa da aka yi muna yau, insha Allah za ta zama kamar ƙarin ƙwarin gwiwa gare mu na ganin cewa mun samu nasara, musamman gasar da za mu shiga ta neman cancanta shiga cin kofin duniya da za a gudanar a shekara 2026.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Boss Mustapha ya ce takardun da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya yi ikirarin sun fito ne daga wajensa don ba da dala miliyan 6.200 na bogi ne. Boss Mustapha da ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban wata kotun Abuja don ba da shaida game da zargin da ake wa Emefiele. Hukumar yaƙi da rashawa ta ƙasar EFCC ta yi zargin cewar Emefiele ya haɗa kai da wani Odo Ochima da a yanzu ake nema ruwa a jallo don fitar da kuɗin ta hanyar yin amfani da wata wasiƙa da ta fito daga ofishin Boss Mustapha mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Janairun shekarar da ta gabata. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-harensu a wasu sassan jihar, inda rahotanni ke nuna cewar a kwanan nan sun tada hankalin mutane a wasu yankunan ƙananan hukumar Maru da Ƙauren Namoda. Wani mazaunin ƙauyen Kasuwar Daji da ya nemi a saka sunansa ya bayyana mana yadda 'yan ta'addan suka shiga garin nasu a wani hali mai tsoratarwa.
Sun shigo sun kawo farmaki a garin Kasuwar Daji, tun nan dai suka fara farmaka police station. E, tabbas sun kashe 'yan sanda guda biyu. Suna farmaka ma police station, suka shiga gidan Alhaji Hamisu Kasuwar Daji Hamas, wanda aka fi sani da Hamas Petroleum. Suka shiga cikin gidan shi, suka ɗaya ɗaukan mai iyali duk da jikokin shi waɗanda ke kwana gidan shi da duk wasu yara da ke kwana cikin gidan. Gidan kanan shi wanda aka kira da Alhaji Umaru Imani. Aka ɗauki iyalin shi, shi ma an ɗaukan mashi mata biyu da 'ya'ya guda huɗu, biyu tawaye, sannan ita yayar tawayen an ka tare ita aka ce ta goya ɗayan. Ita matan mai tawaye duka duka yanzu yaran na akalla ba su iya kasu wata 5 ko 6 zuwa 7. Duka tawayen da su da ɗayan ƙaramin matar shi da an ka ɗauke ta tare da yaron ta, ita ma duk ƙananan yaran. Kuma sun kashe mana mutanen gari guda. Daga cikin wanda aka kashe ɗin ma akwai wani ƙanan shi kan Alhaji Hamisu ne wanda aka kira da kwamanda. Kwamandan 'yan scout ne kuma malamin makaranta ne.
Wani mazaunin ƙauyen Kasuwar Daji kenan daga jihar Zamfara.
A jamhuriyar Nijar kuwa, har yanzu gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gaza fitowa fili domin yin bayanin da zai gamsar da jama'a dangane da wanda ya mallaki zinari kusan kilogram 1,400 da aka fitar daga ƙasar kafin jami'an tsaro su kama shi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. To sai dai Asimi Chiroma, jagoran sashen bincike na ƙungiyar Rotab da ke fafutukar ganin an bayar da haske game da ayyukan haƙo ma'adinai a ƙasar, ya ce fatan su shine da kasance wanda ya mallaki zinarin ya biya haraji kafin fitar da shi.
Lalle mutane duka an yi ta magana cewa lalle an ce an kama zinariya wadda ta fito a ƙasar Niger a airport na ƙasar Habasha. To amma a hukumance babu takarda wadda ta nuna cewa an kama wannan zinariya. Shi yasa kaji shugaban ƙasa da ya magana ya ce wannan magana ba ta kan digi. Ni ana wa gani ba an kamo zinariya ba shi ba ne. Doka ta ƙasar Niger ba ta hana a hidda zinariya ba. Amma akwai wasu hakukuwa wanda doka ta azama duk wanda zai tafiya da zinariya ya saida ya biya. Musamman wani lanho-lanho da jangali wanda aka aza a fuskan duk mutum wanda za ya sana'a ta zinariya. Kenan mu a matsayin ma ni a matsayin na dan hula, abin da muke fata shine cewa duk abin da za a huddawa ko kuma gwamnati diba ya gani wannan zinariya da aka huta da ita an biya harajin ta ko ba a biya ba, ko kuma ya aka huta da ita, shine abin da ya kamata mu diba.
Asimi Ciroma kenan. Hukumomi a Senegal sun katse hanyoyin sadarwa na intanet a wayoyin hannu tare da haramta yin zanga-zangar nuna adawa da jinkirin da aka samu na zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya gudanarwa a wannan wata na Fabrairu. Wannan dai lamari ya jefa ƙasar ta Senegal cikin rikici mafi muni da ba a taɓa samun irinsa ba a cikin shekaru da dama. Aliyu Uwais mazaunin birnin Dakar ne, ya bayyana mana halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar bayan wannan umarni.
An waye gari dai kowa na gudanar da harkokin shi kamar yadda ya kamata, amma abin da ya kawo cikas rashin ainihin hanyar sadarwa wadda kusan ita ke tafiyar da harkokin jama'a a wannan zamani da muke ciki, wanda ko duk inda ka je dai inda ake transfer na kuɗi da sauran wasu ayyuka haka na gwamnati, dukkan su dai an dakatar da su. Musamman ma yau yara 'yan makaranta gaba ɗaya ba su karatu ba gaskiya. Duk ya kawo abin gane game da wannan matsalolin da ake fuskanta abin zai faru a yau. To amma cikin ikon Allah dai gaskiya babu dai wani abin da ya faru, dan ni ma na ɗan kewaya wajen wasu harkoki na haka. To amma rashin hanyar sadarwa wadda kusan yanzu kusan ana tafi da gidanka ne. A gaskiya zanga-zanga da yau ba a gudanar da ita baki ɗaya, amma dai akwai yiwuwar zuwa Asabar ana kallon cewa idan dai abin bai ba da wani uzuri ba wanda ya zamanto cewa za a dawo bisa kan maganar zaɓe, to zuwa Asabar ba a san abin da zai iya faruwa ba a kai gaskiya.
Aliyu Uwais wani mazaunin birnin Dakar kenan. To a wani labarin kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a gaggauta gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Senegal, inda ya nuna fargaba game da jinkirin zaɓen da shugaba Macky Sall ya yi. Biyu daga cikin mutane 112 da Hamas ke ci gaba da yin garkuwa da su a Gaza an sada su da 'yan uwansu bayan da rundunar sojin Isra'ila ta yi nasarar kuɓutar da su a farmakin da ta kai Rafa. Mayan Sigal, ɗaya daga cikin mutanen biyu 'yan ƙasar Argentina da aka kuɓutar, ta ce sun yi farin ciki sosai bayan da suka samu wannan labari.
El reencuentro fue re emocionado abrazarlos después de más de 4 meses, escuchar lo que cuentan.
Gaskiya labarin ya zo mana a bazata. Rundunar sojin Isra'ila ce ta kira mu ta waya da misalin ƙarfe 3 na dare, inda suka sanar da mu cewa an 'yanto Luis Fernando kuma yana hannunsu.
Vimos que más o menos físicamente sus condiciones están bien, regresaron, pero están bien.
Wannan labari ne da ya faranta mana rai sosai, saboda mun jima muna dakon faruwar hakan, amma sai a wannan karo.
El color del piel más blanco, de no salir al sol mucho tiempo, pero que están con nosotros.
Ni da mahaifiyata da ƙannai da kuma sauran dangi mun fito waje muna murna. Kuma ga alama an 'yantar da su ne ƙarƙashin wani shirin tattaunawa.
Estamos muy felices. Del momento que volvieron, estamos en el hospital juntos.
Dama a ƙarshen watan Nuwambar da ya gabata ne suka cika kwanaki 53 ana garkuwa da su.
Le están haciendo muchos exámenes para alguien lo va a salvar de ahí. Habían momentos que no sabían si van a liberar, si algún día van a liberar, como que alguien lo va a salvar de ahí.
Yanzu dai abin da ke tabbatar da cewa sun share watanni 4 cir a cikin yanayi na ukuba. A gaskiya suna cikin kunci da kuma matsaloli masu tarin yawa, kuma ko shakka babu suna buƙatar kulawa.
Habían momentos que no sabían si van a liberar, si algún día van a liberarlos. Fue difícil, muchos altos y bajos.
Ɗaya daga cikin mutanen da sojojin Isra'ila suka kuɓutar daga yankin Rafa kenan. Kuɗin da ƙasashen duniya ke kashewa wajen samar da tsaro ya ƙaru da kashi 9 cikin 100, inda ya kai dala tiriliyan 2.2 a bara, kamar yadda wata cibiyar binciken ayyuka ta sojin Birtaniya ta sanar.
Ga alama masu goyon bayan ganin an samar da 'yan sandan jihohi a Najeriya na ƙara samun goyon baya saboda matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar, gani yadda gwamnonin jam'iyyar PDP mai adawa suka amince da buƙatar. Wannan muhawara dai ta kwashe shekaru ana yin ta ba tare da samun nasara ba. Koya masana harkar tsaro ke kallanta? Bashir Ibrahim Idris ya zanta da Dr. Yahuza Getso a kai, kuma ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Dr. Yahuza Getso, menene matsayinka a kan waɗannan kiraye-kiraye na kafa 'yan sandan jihohi?
To, ni ban ga cewar kafa 'yan sandan jihohi zai zama mafita ga al'amuran matsalar tsaron da ake fama da ita a Najeriya ba. Wannan wani abu ne wanda zai ƙara jefa Najeriya cikin rudani da kuma tsarin tsaron Najeriya cikin rudani da rashin kwanciyar hankali da kuma samun rashin samun alƙiblar abin da ake nema. Wannan a fuska ta fahimta da ƙwarewa da kuma nazari akan al'amuran tsaro wanda nake yi shekara da shekaru masu yawa wanda suka gabata.
To amma lura da irin yanayin da Najeriya take a yau da matsalolin tsaron, tun ana adawa da wannan buƙata, yanzu kusan kowa runguman wannan matsayi yake.
To ina ganin watakila akwai lauje cikin naɗi. Ka san wani lokacin idan wato zaki ya biyo mutum, idan ya ga maciji sai ya ce ai igiya ne ya ɗauka. Sai ya sare shi sannan tukuna zai gane cewar ai maciji ne ya ɗauka. To kaga kenan gaba kura baya siyaki. Amma babu yadda za a yi amfani yin 'yan sandan jihohi ya zama maslaha ga halin da Najeriya take ciki, da kuma bisa ga duba da ɗabi'a ta 'yan Najeriya da kuma ɗabi'a da kuma halaye da yanayi na masu aikata laifi a Najeriya. Musamman kuma duba da irin yadda 'yan siyasa suke amfani da 'yan sandan na gwamnatin tarayya ta hanyar yin amfani da su kan abokan gaba da kuma sauran yin abubuwa na rashin gaskiya da rashin tabbas. Saboda haka in aka ce kuma an zo an kai ga yanayin da cewar 'yan sandan sun dawo ƙarƙashin su kai tsaye, to shikenan rudanin zai karu, kuma lalle 'yan Najeriya da kuma Najeriya za ta yi da na sani matsawar aka yi 'yan sandan jihohi.
To amma na tarayyar ba su wadata da za su gudanar da aiki ko samar da tsaron da ake buƙata ba.
Ai matsalar guda uku ce zuwa huɗu. Matsala ta farko, jami'an tsaron 'yan sanda sun yi kaɗan matuƙa don ba su wuce kashi 15 zuwa 17 ko 18 na buƙatar da ƙasar take da shi ba. Na biyu, cikin waɗannan adadin da ake da shi, sama da kashi 90% nasu ba su san me ake nufi da aikin ɗan sanda ba. Sannan na uku, duba da yanayi na halin tsaro da ake ciki da kuma wato sabata juyata na matsalar cin hanci da karɓar rashawa ya hana ayyukan 'yan sanda tafiya yadda ya kamata. Sannan abu na huɗu na ƙarshe shine gazawar gwamnati akan ta tsaya ta mai da hankali wajen canza tunani kuma ɗabi'a na su jami'an 'yan sanda da kuma janye jami'an sojoji daga aikin tsaro na cikin ƙasa. Saboda aikin jami'in soja yana kan iyakar ƙasa ne ba cikin ƙasa ba. Shigo da shi cikin aikin ɗan sanda kuskure ne kuma ganganci ne, kuma hakan ba zai taɓa haifawa Najeriya ɗa mai ido ba.
To dakta, ina mafita kenan?
To mafita ita ce na farko a koma a dubi yawan adadin buƙatar da 'yan ƙasa suke da shi na yawan 'yan sandan da ya kamata a ɗauka. Na biyu, waɗanda suke cikin aikin a tabbatar da cewar ana ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan ayyuka na cin hanci da karɓar rashawa da sauran abubuwa na lalacewa. Na uku, a samar da yanayi mai inganci na gidaje da albashi da kayan aiki wanda ɗan sanda zai yi aiki, kuma a tsaya tsayin daka ya zama akwai tsari na sa ido. Sannan na huɗu, a samar da kayayyakin aiki na zamani waɗanda za a gudanar da aikin. Sannan na biyar, a ɗauki hukuncin babu sani babu sabo akan dukkanin wanda aka samu ya aikata ba daidai ba. Sannan na shida, a koma ya zama ba a ba wa gwamnoni damar yin amfani da jami'an 'yan sanda ta irin.